Faɗawa kanmu gaskiyar magana, babu yanda za a yi fa a ce namiji ba shi da azzakari mace za ta zauna da shi. Magana fata domin Allah kenan. Ba wacce za ta zauna da namiji ba shi da azzakari. Kowace dole ta kama. Wannan shine magana, simple and easy wo. Aka sun haka ƙarya ce. Mutum mace ta ci abinci ta ƙoshi ta ginu ta zama rintumemiya ɗan bura uba, kuma a ce in an zo an ɗan wannan ɗinta ya dai minti 3 sakan kaza, a ba wacce za ta yi ta. Wannan shine maganar. Akwai wata ɓoyayyiyar gaskiya a bayan ƙarya, wanda ni kuma na san ko daɗa ko bajime, babu yanda za a yi ƙarya ta yi nasara akan gaskiya sai wannan gaskiyar ta bayyana. Sai ka zo, musamman ma mazanmu na yanzu, za su zo su ce maka wai wani wane ne normal waye dan ka kwanta da su kun yi jima'i ko wani kaza abu ne normal waye, ai ƙaramin laifi ne, tsakaninka da Allah, Allah zai iya yafe maka a koda yaushe. Ta yaya? Yau ko mahaifinka ne kai mai laifi, yau ka je ka ce ya yafe maka, ya yafe maka, ka kuma mai laifi, ka kuma mai laifi, reni ya shiga tsakaninku. Kai ba ma mahaifinka ba, yayanka ko wani abokin mu'amalarka, ka kuma yi mai abu gaba, ka kuma yi mai, ka kuma yi mai, ka kuma yi mai, reni ya shiga. Barantana Ubangiji, saboda kawai shi ba ma ganin shi, shi yasa muke ganin hakan kaman ƙaramin abu ne, sai a rinka yaudarar mu da wannan matsiyaciyar ƙaryar ta cewar wai wani wai idan mun aikata Allah zai yafe mana a koda yaushe. Wannan maganar banza da wofi ce. Ka daina, ka daina kawai. Ba wai zinar bace fa abin gudu, saboda babu wanda baya so ya ji daɗi a cikin rayuwarsa ta duniya. Kawai bala'i'ikan da suke cikin ta shine abin gudu. Na farko, ga baki ɗaya fa daɗin zinar bai fi minti nawa ba, minti 1 ne ko wani kaza. Dan ka a ce min ina yi, shi yasa ba zan zake da yawa ba, saboda ba kowa bane zai yi believing cewa ni na shiga na fantsama cikin Qur'ani, na karanta sosai a cikin Qur'ani. Ba kowa ne zai yarda da wannan ba, kuma ban ma na so ka yarda saboda kai ta shafa. Amma ni dai na san babu inda zina take ɗaukar mutum ta ajiye shi face tutar nadama, tutar masifa. Duniya babu daɗi, lahira babu daɗi, cikin bala'in rayuwa, ɓacin rai, cire imani, ƙarya, munafurci, san abin duniya, duk zina ce take haifar da wannan abubuwan. Kuna kallon mutane suna rashin imani yanda kuka san kamar ba zuciyoyi ne irin namu ba, to irin namu ne. Wannan zunubin da kuke renawa na zina, ɗan ƙaramin abin nan, duk shi ya tarwatsa komai da komai. Zina masifa ce kawai.